Nasihar da zan yi maka. Kaga dai an yi auren nan, ana neman watsa taro lafiya? Ka kula musu da ya. Dan Allah, dan Annabi ka kula da yarinyar nan. Ka fidda mu kunya. Kaga karar da suka yi maka, kaga irin abin arzikin da suka yi mana.
Gaskiya ne sun yi halacci. Hauwa ta yi halacci. Hauwa 'yar halacci.
Kuma ka san ba zan lamunci saki ba.
Ni ba zan ma iya sakin Hauwa ba gaskiya. Allah ya sani ba zan iya sakin ta ba.
Duk abin da za ta zo maka da shi, saboda ka san rauninmu na mata, ka kau da kai ka juya baya, kar ka kula.
In Allah yadda.
Ka daure ka riƙe ta lafiya, buri na in ga 'yan jikokina. Allah ya baku zaman lafiya.
Amin. Amin.
Idan har ka bi wannan nasiha da zan maka, to shi zai ci maka burin gaba.
Gaskiya.
Kuma shi zai sa ka zama adali mai riƙon aure da ƙoƙari da nagarta.
In Allah yadda umma za ki same ni mai biyayya akan abin da kika ɗora ni. Kuma za ki same ni mai tsimi da tanadi, sannan dukkanin wani abu da ya zama tilas a kaina zan gabatar da shi in Allah yadda.
Sa.
Allah yadda.
Allah ya baku zaman lafiya.
Ai Hauwa 'yar halakci. Hauwa 'yar halakci.
To.
To ni ma in ne mata rashin halacci ban kyauta ba.
To.
Eh.
Wanda dai da ka faɗa da bakinka.
In Allah yadda ba abin da zai faru.
To Allah ya sa.
Amin. Amin.
Tashi ka je ka tafi harkokin.
Na Hawa, na Hawa, na Hawa.
Wurin dandama.
Na Hawa muradin sa auren
Iyayenka can ni me zan zo in yi?
Na Hawa burin sa ya
Ai abin da nake gani, kar a ce baki zo kin yi liki ba.
A'a, bari in duba 'yan tasoshi na yanzu.
Eh, to shikenan.
Tattaro 'yan canjin.
To ku fito lafiya.
Allah ya sa. Allah ya kau da hau. Allah ya tsare.
Kai me kake ta ya kana zakalkalewa ne? Allah fa ya riga ya cika buri fa gaba ɗaya. Yau da ya Hawa Hawan da ake kiran Hawa na Hawa na Hawa na Hawa ta fa kare fa. Yanzu Hawan ta zama taka.
Ba Hauwa ce a ciki ba.
Ita ce fa, ita ce.
In ban zakalkalewa zan zakalkalewa. Dole.
Na Hauwa ba da kanka a sare. Na Hauwa ba da kanka a sare.
In je gidan ce ya faɗi.
Na Hauwa ko gaba da gaba.
Ko ta baya sai mutum ya shirya.
Haka yake.
Allah ko ta baya sai an
Haka yake. To ya kamata mu shiga ciki.
Ba wanda zai shiga man ɗaki ba ni kayana.
To.
Jama'a na gode.
Abin da kora kenan.
A ba kora bace.
Eh.
Ba za a je a ga ɗakin Hauwa a zo ana ba da labari.
Gaskiya ka to ni ma ai yanzu na yi zuciya. In maka ta
Riƙe, ka Ni na shiga.
Alhamdulillah. Na ku gaida gida, na gode.
Ka san me?
Saka da alheri.
Ni kai na yanzu na yi zuciya in maka ta mutanen.
Eh.
So ya kama ni ko na tashi gare na bai shirya ba. Abin da zan yi da to da alheri, da alheri. Jafaru, muka yi duk zo mu tafi.
To gaida gida.
To babu abin da za mu ce sai Ubangiji Allah ya sauke. Allah ya ba da lafiya da zama lafiya. Ka samu ka shiga kana dare ka samu.
Mu je da Allah.
Na gode. Masu ta ango. Gana ai. Inna ilaihi raji'un. Hawa! Waye miki wannan?
Waye kai? Wace ce ke? Bai Allah! Me yasa zaki maka? Ya zaki zo gida ki rubuta farin ciki na? Ba zaki magana ba! Magana nake miki, ki magana mana!
Ni ban gaya miki wannan maganar dan hankalinki ya tashi ba. Ki kwantar da hankalinki. Ci gaba da addu'a, insha Allahu lafiya kalau za ku zauna da shi. Abin da nake so da ke, ya kamata ki gane cewa aure wata katanga ce da take a tsaye wacce ba a fatan abin da zai kada ita. Kina jina da kyau? Sannan ina so ki sani sunan da kika san ki da shi da, to yanzu fa ba shi ba ne. Sunan ya canza. Yanzu kin samu ɗaukaka da daraja fiye da yadda kike a da, darajar aure. Don haka abin da nake so da ke, ki nutsu, ki ƙara hankali akan wanda kike da shi. Kina jina da kyau? Ki zauna lafiya da mijinki, ki yi masa biyayya, yi na yi, bari na bari. Kina ji da kyau? In har ba wani abu yayi na saba ma shari'a ba, to kar in ji ya ce yi abu kaza baki ba. Kina ji na da kyau? Yau aka sha gwagwarmaya, to ki zauna lafiya da mijinki. Allah ya miki albarka, Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya miki albarka, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin. Kuma innan na gode, Allah ya saka da alkhairi. Daman kullum addu'anki ita take zama wa garkuwa a gare ni, har nake ganin ci gaba a rayuwata.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Ya su babba?
Su babba suna nan kalau a
Hawa.
Na Hawa.
Bayan zama da jin daɗi dole akwai tattaunawa ta musamman tsakanin ma'aurata. Zaman lafiya bai tabbata sai kowa ya san halin kowa. Na sani kin sani, ranar da aka ki gidan nan na karanta miki irin abubuwan da ba na so da kuma abubuwan da ya dace ki. So ki gane abin da ya sa na faɗi wannan, rayuwar da ake yi a waje ba ita ake yi a cikin ɗaki ba. Daga lokacin da kuka yi aure to rayuwar ku ta waje ta huce. To da Allah ki dubi girman Allah, ki kautar da wannan kunya, fito ki faɗa min abubuwan da kike so da wanda ba kya so sai ki yi.
To ai an riga an gama komai tun da ka ɗauki alkawari a gaban iyayena, kuma na tabbatar za ka cika su, shi yasa ban damu ba.
To haka ne, amma dai yana da kyau da ki yi magana.
Babban matsalan shine guda ɗaya wanda hankalina ba zai ɗauka ba.
Menene fa?
Ba na so na ga tarayyar ka da wata 'ya mace.
To tarayya da mata, ni ko me kan tarayya da mata?
Ha'a, haka suke mana na Hauwa, daga zaran sun ga mutum ya yi aure ya auri wanda tafi su, to ƙoƙarin su ya za a yi su iso inda take, sai su dinga bibiyan mijinta.
Oh, ko kina magana aure?
Eh mana.
To wanda abin Hauwa, namiji dai inda aka ce Allah ya riga ya halice shi, ai mijin mata huɗu ne. Sai dai in ba a samu lokaci ba ne to shine, amma dai dai da wadata ai ya ƙara ɗakunan da ne zuba a gidan nan, ai ya kamata in cika su da wasu sauran.
Aha.
Hawa.
Wani irin magana ne? Ni ba na son haka gaskiya. Ba na so in wasa kake ka daina. Ni ba na son irin wannan wasa. Ba na son abin da zai shiga tsakaninmu.
Kin ga da ake zauna da gangan nake.
A'a.
Hawa?
Na'am.
Haba Hawa. Yanzu gidan zana akwai abin da zai sa ni in je in karo wata kishiya?
A to ni ai to ai mazan ne ba ku da tabbas.
Haba ni ai ina da tabbas.
To shi
Ina da tabbas. Ai kika ga ne miki kishiya Hauwa, to ba kiya duniya. To zan yi wa ɗakin Hauwa kishiya amma ba Hauwa ba.
Eh.
A to ai ni da zaman lafiya nake so. Yaya an yi kunin yau?
Eh akwai.
To a zubo mun. Wato Hawa, ina da wata shawara. Alhamdulillah, bana babu wanda ya kai ni samun hatsi. Dama kin ga daga Labbo sai Malam Baho sai babansa Amadu, kin ga dai su ne suka fi kowa samun hatsi a garin nan. To bana fa na kere su. To alhamdulillah da na waiga na gani sai na ga da mutum ya zauna i kuskure a ce kullum sai dai ka tara ka ringa ɗiba kaɗan kana sayarwa. Shine na kira tasu. Na je na nuna masa rambun ya ga hatsin. Ne kin ga a da wani iki. Ya duba ya ce eh wato Allah ya baka hatsi kar kai wasa da damarka. Ɗauki hatsin nan a fitar da shi a gyara shi a kai shi da wani. In dai an sai da hatsinka Za ka samu akalla a ƙasar kuɗin da za ka iya siyan motoci guda biyu na haya. Irin wannan gwaf-gwaf ɗin nan.
In ji tasu?
In ji tasu. To kin ga gwaf ɗin ya faɗi kuɗin na manta, amma dai ya ce hatsina zai iya sai mun guda biyu. To shine nake ganin ko za ki ban shawara ki gani mai hakan da a zauna a ce ana ta barin hatsin sai dai a ringa ɗiba ana siyarwa.
Ah, to na Hauwa, in dai har haka ne da gaske, ai gwanda a siya motar akan abin hatsin a cikin rumbu yana zaune. Kuma ka san hatsin nan fa noma ta daga shekara sai shekara, wataƙila ma kafin shekaran ta zago mun riga mun cinye na cikin rumbun bai amfane mu da komai ba. Amma in dai har za a siya motar da gaske a juya kuɗin ya zamo wani abu, ai ya fi sauƙi ni a tunanina ko?
Hakan
Kawai a siya mota.
A siya ko?
Eh, a siya.
To shine.
Amma na Hauwa, wa zai tuka mota?
Lawa Hauwa, ni na iya tukin mota ne? A samu irin masu yan haya a ba su su ringa damun da abin da suka samu. Shi ne ake cewa da turanci ya faɗa abin da zai ringa za su ringa kama. Dan abin da suka abin an ce akwai ana kama ana kama ana kama har mutum ya tara kuɗin. Wasu sun ce a ban musu motar in haka kuka yi alkawari da su, wasu kuma ni kuma ya zan ban mutum mota sai dai da to sai dai ɗau kuɗin sai ya baya.
Oh, ai ina zaton kai zaka tuka.
Amma ni ma zan koyi tukin a yin ringa tuka din. Duk ranar da aka damu da ita kin ga sai in dinga.
A'a, ai in dai har kai zaka tuka gwanda a hakura da siyan motar. Mu zauna da haka mu cinye na rumbun mu jira shekara ta zago a noma wani.
Saboda me?
Ka je kana tukin mota ka ɗauki yar can garin da yar can ƙauyen da yar can ƙauyen ka sauke su a hanya, ka ɗauki wannan wata ta gani ta ce tana son ka ta makale maka.
To hawa direbobi idan sun ɗau mata soyayya suke da su?
A'a wallahi, ai wasu suna yi wasu ba sa yi.
To ainihin sai ki saka ni a cikin waɗanda ba sa yi din.
A'a, ai maganin barkar a fara. Na Hauwa, maganin barkar a fara. In dai kai za ka yi tukin nan a haƙura mu zauna mu ci abinci cikin rumbu.
Na fasa koya, in dai mota ce wala ba zan koya ba.
Oh, ya fi sauƙi dai kan. Ina zan iya?
Baki sha mangwaron ba. Ba an saba ce ta kawo. Ba wani guda ɗaya. Bari zan na fita waje.
Me za ka yi? A'a, ka zauna ka gama shan mangwaron tukuna.
In kika ce kina son shayi. To, in zauna din da kenan.
A'a, ka siyo.
A'a, hawa in zauna dai. Allah in zauna Hauwa.
Ka siyo mun, kai ma ka sai shayi.
A to, ai ke kike ta a siyo shayi. A siyo shayin a kawo ko?
Sai ka dawo.
Eh.
Allah ba da Aha.
Ki kwashe kwanukan nan. Sannan idan kika tunani ba kan mu farau ba.
Ina gudun kada gazawa mahaifiyarka ya fito fili. Dan daga zaran ya fito fili, ni kuma na yi sallama da farin ciki kenan.
Hauwa, ki daina magana irin wannan. Mahaifiyarmu tana ƙaunar mu. Ta san soyayya da ke tsakaninmu kuma ta san kaddara. To ina ganin ba za ta ba burinta ba ne ta gama mana zub da hawaye. Sannan Hauwa, ki duba da irin soyayya da ke tsakaninmu da ke. Kina tunanin akwai wani abu da ya zo ya rushe ta haka kawai?
Sheda. Shi kaɗai ne zai iya rusa farin cikinmu, ya kuma rusa dangantakan da yake tsakanina da mahaifiyarka.
In Allah yadda ba zai ba. In Allah yadda Allah zai mana tsari da shi. Ki yi haƙuri.
Zuciyata ya kasa samun nutsuwa. Ina gudun kada wani abu ya shiga cikinta ya zauna. Na rasa ya zan yi.
Hauwa, ki daina irin wannan magana. In kina faɗa haka kamar kina manta da Allah. Ita kaddara Allah ne yake ɗora wa mutum. Kuma rubutacciya ce, in dai za ta faru da kai sai ta faru. Ba fa kan mu faru ba.
Ba gaira ba dalili? Auren shekara da shekaru? Ba haihuwa? Ban ga yaya da yin ba? Ina so in ga jikokina. Kar ka mai da ni mai bakin baya. In gama rayuwata in bar duniya ban ga jikoki a gabana ba. Ina dalili?
Umma, dan Allah ku yi haƙuri. Ku ba a hankali, in Allah ya da rabon za a ga jikoki na a sannan a hankali sai ki ga abin da kike buƙata din ya samu. Dan Allah ki yi haƙuri. Sai ki gani Allah ya bayar. Kin ga yaran da yake.
Kamar yaya? Ba zai yiwu ba fa. San ba zan lamunci wannan ba.
Bari ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Tun da ka zaɓi zama da matarka, sai dai ka ɗauki zaɓi guda biyu zan baka. Matuƙar kana son zama da matarka na yadda. Sai dai in haɗa ku ga baki ɗaya kai da ita mu tafi asibitin birni. Mu je gurin likita a auna ka a auna ta, idan matsala a jikinka take mu karɓi ƙaddara. Idan matsala a jikinta take in aura maka mata uku ka zama mai mata huɗu. In ya kaci shekarun da aka yi baya da ba mu sami ƴaƴaye ba a cike wannan gurbi.
Ma in kika yi haka sai duniya ta zage ku akan wannan abu. Mu bi abun nan dan ya Rasulullahi a hankali.
Duniya za ta zage mu? Me na zagi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To ko duniya za ta zama mujiya a gare mu, gwanda mu ɗauka si ta yi si ta faɗe kuma si ta zagi. Amma dole a zaɓi wannan ra'ayina da na kawo, dole. In kuma ba haka ba, in ɗaga maka nono ka bi duniya.
Umma.
Na gaya maka.
Umma, dan Allah, dan Allah, dan Allah ki.
Ba dai ka zo na ka ba, je ka kai abin da za ka je ka, je ka.
Ka je na nan ɓangaren maji za ka yi suna ma jaje. Na Allah ya kiyaye, wasu su ce Allah ya sanya alheri. Kai. Duk ya shiga masifa ba talauci ya zo biyo bayan ka iyaye su saka a gaba. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya ba garin ba barin garin nan nake ba. Kai. Zan je unguwa. Kuma in koma wajen bakin barandar. Je can yara sun fita ruwa a can gurin. Duk manya ne a gurin. Duk wanda ka ji za ka yana cewa ya ka abu ya faru. Duk kuma su zo kona mun rumbun.
Ko dai ni ko kai ina ka kai
Ina ke kin san dabara ba ta kai tsoho gona, dole sai an haɗa masa da kuɗi.
Bin hanya da kafafuwa ya fi sauƙin gane hanya akan kai jira don samun abin hawa. Yayin da zuciya take son maso wani, a nan ne inda zuciya take neman kyautata wani. Taraliya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi.
Duk cikin ku na zo in ja miki kunne.
Ya danna kanki a cikin tukunyan nan idan baki bar gidan nan ba.
Ba macen da ta kai matsayin da zan yi soyayya da ita.
To Ibrahim so hauka ne?
Kun san kowa da irin salon soyayya.
Akan me zaka mara min salele na?
Saboda ya mare ki, Isa na mare.
Ina. Ka tafi ka bani wuri, ba na son ganin ka.
Taraliya.
Shi kuma gashi ba wani kyau ba. Sai tarin muni.
In ta san wata, ai ba ta san wata ba.
To ina zaki je?
Jihadi zan je.
Jihadi akan me?
Akan so.
Wannan yaƙin duk akan son wa yake so?
Salele.
Salele kuma?
Wallahi ba za ta yi ba. Wallahi sa nake son ki ina.
Zuciya tana soyuwa ne kadai ga wanda yake kyautata mata, haka tana kuntuwa ne ga mai bata mata.
Ke nake nema, ni kuma ke nake farauta. To ai ga fili ga mai doki. Kin ga ku kawai su kuwa ce tana.
Maldas Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Taraliya.
Babu wacce ban gaya mata ba. To, Salele baya son ta. Ko da minti ɗaya.
To menene wannan kin zo har cikin gida kin ce ma mutunci kina gaya magana na ba? Billahi azin ladidi idan ba dan ba zuwa ɗaya zan miki wallahi sai dai ki waye gari ki tsince ki a garin asibiti.
Tashin hankali, turka-turka da kuma bibiyar juna. Shin ana so ne ko kuma an kai baya ne? Taraliya.
Dan Allah, ki daure ki so ni ko dan zuciyata ta yi sanyi.
Ai ko idan har ne kake jira in so ka, kamun zuciyarka ta sanyi, Wallahi ba za ta taɓa yin sanyi ba har abada.
Ya fita hanyar yare ne, ƙyale ta mana, ga mata da yawa cikin gari.
Na rantse da Allah Harira, yau tsakanin da ke wani sai ya bar duniya.
Wayyo Allah, na shiga uku na lalace.
Taraliya.
To malam, sai aka yaya kuma?
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin shirin Mazaje Kiru.
Shi kuma saboda mahaukaci sai leƙa rijiyar ya faɗa.
Ba zancen mahaukaci, yaro ne kuma son ta yake yi.
Mataimakin mai shiryawa Yahaya Sam.
Salele.
Wanda ya bada umarni Amin Arrahus 747. Wannan ƙayataccen shiri zai riƙa zo muku ne a tashar mu ta Hausa 5 TV duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.